To shikenan, dama mai kai banza gara kawai, abun tausayi.
Waye?
Abban kutumar turun uwarka abba, ubanka ya doke.
To jama'a masu sauraron mu, za ku yi haƙuri da abin da za ku ji cikin wannan jawabi da wa'innan matasa suka yi da ikirarin hallaka wato shahararriyar TikTok na Murjanatu, sakamakon rikicin da ya barke tsakanin hukumar Hisba da gwamnatin jihar Kano, wanda har ta kai ga Sheikh Malam Amin Daurawa ya kai ga aji ayyukansa. Jim kaɗan dai bayan faruwar wannan abubuwa dai, matasa suna ta mayar da martani mai zafi zuwa gwamnatin jihar Kano, a inda a wannan lamari ya ci gaba da faɗaɗa, ana kuma ƙara ɗaukar zafi kan lamarin. Duk da kasantuwan ana da ƙoƙarin yin sulhu tsakanin Sheikh Malam Amin Daurawa da gwamnatin Kano, wanda har ake tsammanin kusa an kusa kaiwa ƙarshe domin sulhunta su. Ana ci gaba da wannan mayar da zazzafan martanin ne wasu matasa suka bayyana su biyu a cikin wani bidiyo, a inda suka ɗau alwashin cewa duk inda suka ga Murja 'yar TikTok sai sun hallaka ta, tunda har ta mai da malamai abokan wasanta, har tana iya faɗin maganganu da zagin manyan malamai irin su Malam Aminu Daurawa. Kamar yadda kuka ji a cikin kalaman nasa, ya ambaci sunan gwamnan Kano tare da yi masa ƙazaman zagi da kuma cin mutuncinsa a ciki sakamakon abubuwan da ya gabata. Idan ba ku manta ba, lamarin da ya afko tsakanin gwamnatin Kano da wato ainihin hukumar Hisba ya ɗau zafi ne sakamakon kama wata 'yar TikTok da ake cewa Murja. A inda mutane da dama suke Allah wadai da irin matakan da gwamnatin Kano ta ɗauka da kuma irin sassautawa maɓarnata da aka yi ta yi, wanda har maɓarnata suke ganin cewa kakarsa ta yanke saka, tunda Malam Amin Daura ya ajiye aikinsa, yanzu ko dama ta samu na sheki aya. Wannan lamari kamar yadda kuke gani dai lamari ne wanda bai ma mutane da dama daɗi ba. Amma za mu so mu baku da jawabin wa'annan matasan, duk da kasantuwan kalaman nasa babu daɗin ji. Amma dai ku ji kunnanku abin da ya faɗa game da gwamnatin jihar Kano.
To shikenan, dama mai kai banza gara kawai, abun tausayi.
Waye?
Abban kutumar turun uwarka abba, ubanka ya doki cin uwarsa tun da ka ɗaure Murja gindi ta zagi malamai. Wallahi ita da Gombe har abada. Wallahi sai mun da ke shegiya yar karnuka a zagi Malam Aminu Kano.
Gombe ne.
To wallahi sai mun kashe ki. Wallahi sai mun kashe ki. Allah ne zai barki, ba za mu barki ba don uban babanki. Shegiya yar karnuka, yar yunwa banziya, shegiya wanda karnuka ne suke hawan uwarki. Wallahi sai mun ɗauranki, yar wahala.
Ku yan ina ne?
Yan Gombe ne mu, Gombe ma je kada bari don durin uwarki. Dada Leso, this is Dada Leso. Ki tambaya za a gaya miki mu. Wallahi ba ma barin gaba, kuma ba ma barin fansa. Wallahi sai mun ɗauka. Kin ci amana, sai mun ci amananki.
Masu ilimi da hikima suna cewa ba a gyaran barna da barna. Sakamakon kishin su ga addinin musulunci da kuma kishin malaman addini yasa suka yi irin wannan furuci mara daɗi, wanda yake nuna rashin ladabi ga gwamnan Kano. Duk da kasantuwa wasu suna ganin cewa gwamnan jihar Kano shi ya jawo kansa irin wannan mummunan cin mutunci, sakamakon yadda yake ganin cewa wa'inda suke 'yan kwalta kuma 'yan harkan TikTok da rawa da waƙa da zage-zage sun fi malaman addini masu karantar da addini sallah alaula da sauran al'amura na yau da kullum wanda ya shafi rayuwa da addini. Bai kamata a ce kamar Daurawa irin wannan ta kasance da shi ba, kuma gwamnatin jihar Kano ta zira ido har ma ta bayyana cewa sun mafi laifi sama da masu irin harkan TikTok ɗin. Amma duk da kasantuwan irin wannan lamari ya faru, wanda shi ɗan ne ya shiga tsakaninsu domin ya hana aikin alkhairi, wanda duk gwamnatin da ta kafu ba ta iya kafuwa ta aiwatar da duk wani abu na alkhairi sai da hannun malamai. Su kansu malamai ma ba za su iya aiwatar da wani abubuwa na alkhairi ba sai da hannun gwamnati. Kenan al'amuran suna iya tabbata ne da dukkanin ɓangarorin guda biyu, wanda shaidan yake ganin cewa ya samu wata ƙofa da zai iya kawo musu cikas da kuma samun nasara game da hargitsa wato tunanin mabarnata da kuma kawo musu cikas a abubuwan da suke son cimmawa a jihar Kano. Mutane sun mai da hankali kan cewa wannan lamari sharrin shaidan ne. Akwai buƙata mu kawo yadda za a sulhunta ba yadda za mu hura wutan ba. Duk da kasancewan gwamnan jihar Kano ya yi kuskure tun farko, wanda da yana da mashawarta na ƙwarai da bai hakan ba. Duk da kasantuwar cewa ɗan adam ajizi ne, yana iya yin kuskure. To amma wannan lamari bai kamata ya zama haka ba, kuma irin wannan mataki da matasa suka ɗauka bai.
Kamata ya zama haka ba. Wani mabiyin siyasan Kwankwasiyya ya cire bambancin siyasa, ya faɗa wa Abba Kabir Yusuf gaskiya, a inda ya ba shi laifi sakamakon abubuwan da ke faruwa, kuma ya ɗora mishi laifi da alhakin duk abin da ya wakana na cin mutuncin Malam Daurawa, a inda yake ganin cewa sam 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 tafiyarsa bata dace da irin hakan ba, a inda shi kanshi yake cewa ya zaɓi addininsa sama da abin da ya shafi Kwankwasiyya, kuma addininsu shi ke gaba, a inda ya faɗa cewa ko shakka babu masu addini su suke da Kano ba 'yan balaja'u ba, kamar yadda ya yi wannan jawabi a shafinsa na TikTok. Za mu iya baku daman sauraron wannan jawabin kai tsaye daga gare shi domin ku ji wa kunnanku abin da ya faɗa, duk da kasantuwar ana zargin 'yan Kwankwasiya da yin biyayya rufa ido ba tare da tantancewa ba, amma a wannan karan kan cewa game da abin da ya shafi addini, da yawa 'yan Kwankwasiyan sun da daga rakiyar abin da gwamnan ya yi, duk da kasantuwan shi kanshi gwamnan yana cin albarkacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne, wanda ya sa dalilin hakan suka zaɓe shi. Daga ƙarshe dai zan baku da jawabin wannan bawan Allah domin ku ji wa kunnanku abin da ya faɗa game da gwamnatin jihar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga saƙo muhimmi da muhimmiyar shawara za mu aikawa mai girma gwamna akan wannan barin zance da Allah ya jarabce shi ya samu kansa a ciki. Lallai ga abin da zai iya gyara wannan kuskuren, za mu ba shi shawara. Idan makusantanta sun kai mai wannan shawarar, lallai za ta taimaka, ba wai iya mutuncinsa za ta dawo mar da shi ba, a'a, har ƙara man ma za ta yi. Shawarar da nake so ni in bi mai girma gwamna a matsayin na ɗan jam'iyyar NNPP, ɗan Kwankwasiya, wanda kuma aka kafa gwamnati tare da su, wanda ko ɗan ƙaƙa ne aka kafa gwamnati da gudunmawarmu cikin taimakon Allah. Shawarar da nake so mai girma gwamna, a matsayinka na ɗan adam, na farko ka yadda cewa ka yi kuskure, zuciyarka ta gamsu cewa an samu kai a cikin kuskure. To matakin da za ka ɗauka guda biyu ne. Mataki na farko, yanda kai wannan maganar a midiya, ka fito ka bayyana wa duniya cewa ka janye kalamanka kuma kana yin nadama yin su, ka yi kuskure. Mataki na biyu, ka haɗa kwamati na musamman, babban kwamati da ya ƙunshi 'yan siyasa, 'yan kasuwa, malamai, sarakuna, dattijai, ka tura su musamman zuwa ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa cewa baka yadda da murabus ɗin da iba baka karɓa ba, kana ba shi haƙuri su rarrahe shi ya dawo bakin aikinsa. Idan mai girma gwamna ya yi wannan, yanda kaga gari ya karaɗe da wannan cece kucan akan mutuncin gwamna, to haka gari zai karaɗe akan girmama gwamna. Wataƙila ma sai mun yi zaton cewa ba mu taɓa yin gwamna irin ka ba, gwamnan da ya manta da girman kujerarsa iya da ya yi kuskure kuma ya bada haƙuri. Ina da kyakkyawan zaton cewa mai girma gwamna ba wani nau'i na girman kai da zai hana shi ya aikata haka, domin kai ɗan adam ne, tunda babanka da babarka suka yi kuskure, wato Adam da Hawwa'u, to kai ma ɗansa za ka yi. To don haka annabi ya ce dukkan ɗan adam mai kuskure ne, dan babanki da babanki sun yi, sun ci bishiyar da aka hana su. To shaida ce ta cewa kai ɗansu ne haifaffe, kai ma wata rana ka dinga yin kuskure. Dan haka kuskure a gun ɗan adam ba ta waya bace ba. Yasa annabi ya ce mafi alkhairin masu yin kuskure kawai shine mai tuba, wato wanda in yayi kuskuren zai da yayi kuskure. To mai girma gwamna, ka zama mafi alkhairin, ka fito ka bayyana wa duniya abin da kai na kalamanka ka janye, ka yi kuskure, ka yi nadama. Na biyu, ka haɗa kwamiti na musamman a tura zuwa ga Daurawa, a lallahe shi, a baya haƙuri cewa mai girma gwamna bai karɓi takardar murabus ɗinsa ba, bai amince ba. Idan gwamna i wannan, mutunci ya tsira, siyasa ta tsira, ko ba dan Allah aka yi haka ba, kai hatta jam'iyyar adawa ta APC in kai wannan matakin ba ta da bakin zuwa ta soke ka. In ku ta soke ka, to ƙarshe ta mutuncinta zai tabu. Domin duk wanda na yi kuskure ko na yi fatawa ko na ja aya ko na ja hadisi, na dawo na ce jiya abin da na yi kuskure ne, kuma wani ya koma gefe imin dariya, to shi ya tabbata wawa ne. Ni da na zo na ce na yi kuskuren, na fi mutunci, na fi daraja. Sannan mu kuma da muke goyon bayan gwamna, muke kare shi a midiya kyauta, mun samu bakin da za mu fito mu kare gwamna daga dukkan wanda zai zo ya sauke shi akan wancan abin da ya faru. Afallahu amma salaf. Amma matuƙar gwamna ya juya kai bai yi wannan ba, saboda zatansa masu goyon bayan su Murja su suka fi yawa a Kano, to gwamna idan zaɓe ya zo zai gane cewa masu goyon bayan addini ne suka fi yawa. Duk inda kake ganin yan bala jawu Sun yi ta akan an kama Murja. To mai girma gwamna, ka sani masu goyon bayan addini a Kano sun fi yawa. Wataƙila mai girma gwamna zai yarda da wannan lallai idan ya duba abin da yake faruwa daga hekaran jiya zuwa yau. Da haka muna bai gwamna wannan shawarar, makusantansa, inda gaske kuke kwanar gwamna, wannan saƙon ya je gare shi. Idan kuma kar a damu cewa ɗan jam'iyya ne ina aika irin wayannan saƙonnin a media. Akwai abin da baya so in faɗi saboda wasu masu mummunar fahimta. Ba ni da wani asas da wani mutum da yake da alaƙa da gwamna ta kai tsaye, da ko a waya ba wai in gan shi ba, da zan ce ga shawara kaza, ga shawara kaza. Kamar yadda ake faɗi, wataƙila wasu 'yan bala ja'u wanda ba ma ƙaunar gwamnan suke ba sun je sun kanene gwamnan, baka da ikon ka bayi shawara, to sai mu ringa aikawa ta media. Ni ba zan je Government House ina neman office ɗin wani ba, kuma ni ba a neme ni in ba da shawara ba, kuma ni ba da alaka da wani da zan ce ga shawara a bai gwamna. Mu ba mu da wannan hanyar. Kuma ni akan in je in yi kwana 5 ina zuwa akan na ga gwamna, sai na kwan 5 ina barin uzuri na, da kwara gwamna ya uzurinsa nawa. Ni uzuri na ya fi ganin gwamna. Ni yanzu idan ina son in ga gwamna, sai dai in na san in na je yau zan iya ganin sa, amma in dai zan je yau ban samu ganin sa ba, jibi ban samu ganin sa ba, in kwan 5 ban uzuri na ba, to wallahi na haƙura da ganin gwamna. Uzuri na ya fi ganin gwamna in dai zan kwan 5 ban uzuri na ba. Saboda haka sai mu aika saƙon a media. Akwai saƙonni da yawa ma wanda bai kamata mu aika su a media ba, amma wallahi za mu zo mu ringa aika su ta media, domin tunda muka ce jama'a ku zaɓi Abba ya fi Gawuna, to dole mu dinga cewa Abba ga abin da ya kamata a yi wa waccan jama'ar, Abba ga abin da ya kamata a yi wa waccan jama'ar. In ba mu samu damar da za mu bayar shawara ba a media, da muka ce a zaɓe a media.